An samar da ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna ce daga cikin ƙaramar hukumar Chikun a watan Maris na shekarar 1997 a lokacin mulkin soji na Janar Sani Abacha. Ƙaramar hukumar tana da faɗin murabba'i da ya kai 2,229. Ƙaramar hukumar Kajuru ta haɗe iyaka da ƙaramar hukumar Igabi ta yankin arewa, ƙaramar hukumar Chikun ta yamma, sai kuma ƙaramar hukumar Kauru ta gabas, sai kuma da ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta yankin kudu da kuma yamma. Har ila yau tana da iyaka da ƙaramar hukumar Kaciya ta yankin kudu. A cewar ƙididdiga ta ƙasa da aka gudanar a shekara ta 2006, yankin ƙaramar hukumar Kajuru tana da yawan mutane da suka kai 100,810. Kazalika wannan adadi ya ƙaru zuwa 148,200. Ƙaramar hukumar Kajuru tana da mazaɓu guda 10 ne da suka haɗa da Kajuru da Rimau, Maro da Kasuwar Magani da Kufana. Sauran kuwa sun haɗa da Kalla da Idon da Afogo da Tantatu da kuma Buda. Ƙaramar hukumar Kajuru tana da yawan mutane 75,630 na waɗanda suka yi rajistan katin zaɓe, yayin kuma take da cibiyoyin kaɗa ƙuri'a guda 153. Ƙabila da ta fi rinjaye a wannan yanki ita ce Adara da kuma Hausa, sai Fulani da Yarbawa da kuma Ibo da sauran ƙananan yaruka, kuma mafi yawancinsu manoma ne. Ƙaramar hukumar Kajuru Allah ya mata albarka na albarkatun gona, wanda ya kasance ɗaya daga cikin abubuwa da suke gudanarwa na rayuwarsu. Waɗannan albarkatu na gona kuwa sun haɗa ne da noma amfanin gona da kiwon dabbobi da dai sauran harkoki da suka shafi aikin gona. A sakamakon yadda yankin ke samar da amfanin gona, 'yan kasuwa daga yankuna daban-daban ciki har da birnin Kaduna da Kaciya da Kafancan suna zuwa domin siyan kayayyakin amfanin gona a duk mako. Waɗannan kasuwanni da ake gudanarwa a duk mako suna haifar da gagarumin ci gaba ga ƙaramar hukumar wajen samun kuɗaɗen shiga. Wasu daga cikin ƙalubale da sabon shugaban ƙaramar hukumar Kajuru ka iya fuskanta, wanda kuma ake fatan magance su, sun haɗa da matsalar tsaro da kuma rashin bankuna da ƙarancin hanyoyi masu kyau da samar da lantarki da ma matsaloli da suka shafi kula da 'yan gudun hijira.